Yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 51 a cikin wannan sura.
Na'am.
Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka a cikin karatunmu da sauraronmu duka. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya sa makarantar ta zama hanya ce ta tsira mu duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya sa makarantar ta zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai gaba ɗaya. Muna kuma roƙon Allah ya sa mana ikhlasi cikin dukkan aikinmu na ibada, ya cire mana riya a ciki, ya kuma karɓa mana kyawawan ayyukanmu, ya raba mu da asara aiki. Muna roƙon Allah yinin kiyama ya tara mu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi jagorance mu zuwa jannatul firdausi, amin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 450 kamar da muka saba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 450. Allah ya taimake mu. Jiya muna nan ne inda Allah ta'ala yake bayyana mana wato cikon kissoshin nan da aka jero guda biyar ko shida in kaɗa da na Annabi Adam.
Na'am.
Shine ajiyin da mun ji yadda Allah ta'ala ya ringa mana bayanai akan yadda su waɗannan manzanni suka isar da saƙon da Allah ya aiko su da shi.
Gaske.
Allah ya aiko su da saƙo kuma sun isar da saƙon ɗin. Mun ji dai tun daga kan Annabi Nuhu har zuwa Annabi Hudu da Annabi Musa, banda manzanni da suka zo a jejjere a tsakani. Domin ji kuma yanayin yadda su mutane suka ringa mai da martani marasa daɗi, martani marasa kyau. Maimakon aiko musu manzo su yi imani, su gaskanta, su karɓi alkhairin da Allah ya aiko musu da shi, sai suka ƙi, suka ƙaryata, kuma suke gaya wa manzannin baƙaƙen maganganu. Mun ji wannan duka a jiya. A ƙarshe Allah ta'ala ya ce su waɗannan mutanen da aka aika wa Annabi Musa da Harun, Fir'auna da mutanensa kenan, da suka ƙaryata Annabi Musa da Harun, sai suka kasance cikin waɗanda aka halaka su.
Na'am. Allahu.
Bayan an halaka su, sai Allah ya ba wa Annabi Musa littafin Attaura, wanda da shi ne kuma zai ke hukunta su, shi ne da shi za su ke yin komai su bani Isra'il. Sannan a ƙarshe sai Allah ya kawo ƙissar Nana Maryam da ɗanta Annabi Isa alaihi salam au alaihi salam. To dai a ƙarshe dai Allah ya ce ya kawo su ne zuwa ga wato su zama aya. Sannan sai ya ce kuma ya tattaro su zuwa ga wani guri maɗaukaki, shine Baitul Maqdis ko Damashqa ko Palestine.
Gaske.
Wurin da kuma yana da daɗin tabbata, sannan duk wanda ya zauna a gurin zai ji daɗin gurin. Allah ya ce kuma a daura da su mun musu maɓuɓɓugan ruwa wanda ana ganin ruwan a zahiri yana gudana. To nan ne inda muka ajiye ajiya cikin karatunmu kenan na jiya. Yau ci gaban karatunmu sai Allah ya ce, ya ayyuhar rusulu, ya ku waɗannan manzanni. A nan ya haɗa manzanni ne gaba ɗaya sai yake magana da su. Da ya haɗa manzanni sai ya ce musu kulu, ku ci. In aka ce ar-rusul, jam'i ne na ar-rasul. In ya ce rusul, to jam'i ne na ar-rasul, ma'ana jam'i ne na manzanni.
Na'am.
Manzannin duka ya haɗe a nan, kamar ka ce annabi'u da al'anbiya'u. Wannan kuma su zama ar-rasulu, ar-rusulu. Sai Allah ya ce ya ku waɗannan manzanni nawa, kulu min at-tayyibati, ku ci daga daɗaɗan abubuwa, alhalalati, na halas, sannan wa'amalu salihan, kuma ku aikata kyawawan ayyuka. Wannan manzanni yake gayawa, ku ci daga daɗaɗan abubuwa na halas, sannan ku aikata kyawawan ayyuka. To kaga nan in muka lura, Allah ta'ala yana gaya manzanni.
Na'am.
To in har za a ce wa manzo ya ci daga halas kuma ya aikata aiki mai kyau, to kaga kenan kowaye kai za a gaya maka cewa ka ci halas, ka aikata aiki mai kyau.
Allahu akbar. Allahu akbar.
A nan su manzanni ana nuna musu ne ma'ana su tabbata, su tabbata akan cin abubuwa na halas.
Na'am. Na'am.
Domin manzo ba shi da alaka da haramun, la min qaribin wala min ba'idin.
Allahu akbar.
Ta kusa ko ta nesa manzanni ba su da alaka da abin da ya danganci haramun.
Na'am.
To sannan sai ce kuma amalu salih, ku aikata aiki mai kyau, ma'ana ku dawwama akan aikata kyawawan ayyukan da kuke yi.
Na'am.
Min fardin, na farilla, wa nafilin, da kuma na nafila.
Allahu akbar.
Inni, Allah ya ce ni bima ta'amaluna, da abin da kuke aikatawa, alimun, ni masani ne, ujazikum alaihi, zan sakanta muku akan shi. Sai Allah ya ce
وأن هذه أمتكم أمة واحدة.
Na'am.
وأن هذه أمتكم
Na'am.
وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Na'am.
فتقطعوا أمرهم بينهم. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا. كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah ta'ala sai ya ce wa anna hazihi, kuma lalle wannan wawan ɗin sai malai ya ce ilamu, kuma ku sani.
Na'am. Na'am.
Anna hazihi, lalle wannan addinin da kuke kai, millatal islam, wannan hanyar ta musulunci, ummatukum, to shine addinin.
Na'am.
Shi yasa malamai suka ce hazihi din wato ismin annan ne.
Na'am.
Ummatukum kuma sai zama kabarin innan, shi yasa ya masa rufu'a. Wa anna hazihi sai ce ummatu tukum, bai ce ummatakum ba, bai ce ummatikum ba, sai ce ummatukum saboda ya zama kabarin innan. Ai ma'ana dinukum ayyuhal muqatibun, wannan addini na musulunci shine addinin ku ya ku waɗanda Qur'ani yake magana da ku.
Na'am.
Yajibu an takunu alaiha, ya zama wajibi ku zama kuna kan addini. Kaga kenan me ake nema da mu a nan? Ana neman mu tsaya kan addini, ko ba a buƙatar mu kauce wa addini ko kaɗan, mu tsayu akan addini. Shi ya saka ma an kakura tun da farkon ayar sai fara da manzanni. Ai kiɗab ne ijimali, kuma kowane manzo ɗaya ne aka yi magana da shi a zamaninsa. Duk ya gaya musu shi na sai ya haɗe, sai yake gaya wa annabi cewa manzannin da suka fi duka ga irin abubuwan da na gaya musu. To da ya kawo sai ce kuma anna hazihi ummatukum, wannan addinin da kuke kai na musulunci, ita ce ba hanyar ku guda ɗaya tak, ummatan wahidatan, addini guda ɗaya tak.
Na'am.
A nan shi yasa sai malam ya ce ai hal lazima. Wa fi qira'ati sai ce bi takfifin nuni, wa fi ukra bi kasriha mushaddada.
Na'am.
Shi yasa a wata riwayar ko qira'ar takan zo ne da maimako wa anna hazi sai zama wa inna hazihi.
Na'am.
Sai zama isti'nafan kenan, wa inna hazihi.
Na'am.
Amma nan sai wa anna hazihi ummatukum ummatan wahidatan, wannan shine addinin ku fara ɗaya tak.
Na'am.
To tunda addini ɗaya ne, shi addini na waye? Na Allah ne.
Na'am.
Menene addinin Allah? Al-islam. Inna dina inda Allahi al-islam.
Na'am.
Addini yardaji a gurin Allah shine musulunci. To sai Allah ya ce wa ana rabbukum, kuma ni ne ubangiji. Wannan magana ce babba.
Gaske.
Addinin ku musulunci, wa ana rabbukum, ni ne kuma ubangijinku. Saboda haka fattaquni, ku kaɗaita ni, ku kiyaye ni. Fattaquni, ku kiyaye ni. Fahzaruni, ku kiyaye ni, kar ku yi abin da zan azabta ku.
Allahu
Shine abin da Allah yake nufi a nan. Sai Allah ya ce na.
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا.
Na.
كل حزب بما لديهم فرحون.
To Allah sai ya ce ni ne ubangijinku, ku kiyaye ni.
Na'am.
Ai kaga magana babba ce.
Gaske.
Amma duk da haka sai Allah ya ce fataqatta'u al-atba'u, mabiya addinan, fataqatta'u, sai suka ciccira, shine taqatta'u. Suka ciccira amrahum, sha'anin addinin nasu, bainahum, a tsakaninsu, zuburan, sai suka zama ƙungiya ƙungiya.
Allahu akbar.
Ay hal min fa'ili taqatta'u, ay ahzaban, suka zama ƙungiya ƙungiya.
Na'am.
Mutakalifina, masu sabawa. Kal yahudi, kai ka ce Yahudawa ne. Wan nasara, ko nasara, wa gairihim, da wasunsu. Ashe kaga sabawa,
Allahu akbar.
Sabawa ba ɗabi'ar musulmi ba ne.
Gaske.
Asalinta ɗabi'ar Yahudu ne da nasara. Su dama a raba suke. Tahsibuhum jami'an ne wa qulubuhum shatta.
Gaske.
In ka gansu ka ɗauka a dunkule suke, amma a rarraba suke su. Ba su haɗuwa kwata-kwata. To rashin haɗuwa ɗabi'a su ce. Amma kuma su sai suka kawo gubar, sai suka fesa a cikin musulmai.
Subhanallah.
Yanzu misali, a musulunce, maganar da Allah ya nuna cewa ga addininku na musulunci. To mun karɓi addinin musulunci, mun haɗu a kai, dukkan musulmai ne. Sai ka tambayi kanka, me musulunci? Al-islam, musulunci abu biyar ne. An tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa saumi Ramadan wa hajjil baiti.
Na'am.
Ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ka tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Kaga ɗaya, shaidawa kenan ɗaya. Sannan sai ya ce wa iqamis salati, na biyu tsaye da sallah.
Na'am.
Sai ya ce wa ita'iz zakati, na uku ba da zakka. Wa saumi Ramadan, na huɗu azumin Ramadan, gashi muna ciki ma ya zo munasaba.
Na'am.
Wa hajjil baiti, da kuma hajji, aikin hajji wanda yana gaban mu nan da wata 2. To wannan biyar ɗin su ne musulunci.
Na'am.
To duk musulmi ya yarda da biyar ɗin nan ko? In dai mutum ya yarda da biyar ɗin nan, sunan shi me? Sunan shi musulmi.
Na'am.
Yana kan me? Yana kan al-islam.
Na'am.
Yana cikin musulunci, ba yadda za a yi ka kore shi. Wannan shine musulunci. To sai Allah ya ce wa anna hazi ummatukum ummatan wahidatan. Wannan shine addinin ku, addini ɗaya tak na musulunci wanda na aiko da annabi ya zo muku da shi. Annabi mu kuma ɗan gata ne a cikin annabawan ma, ba irin shi. Aka ba mu shi a matsayin shine manzon mu, shi kawo addini. Ana tare da ni? To shikenan, mun karɓi musulunci, kowa duk duniya, ba wai nan Gashuwa kaɗai ba, a duk duniyar musulunci, duk inda ka shiga biyar ɗin nan ne. Ba za ka samu ƙari a ce ƙasar Amerika su al-islam ɗinsu yana da arkan guda bakwai ba, ko kuma in ka je Ingila arkanul islam guda takwas ne, ko in ka kewaya ka je Faransa arkanul islam guda tara ne. Babu, duk inda ka je a duniya biyar ɗin nan ne. Sannan sai Allah ya ce ni ne ubangijin. Duk musulmi waye ubangijinsa? Allah. Allah nan ɗaya. Duk musulmi meye littafin shi? Alƙur'ani. Duk musulmi waye annabin shi? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine annabinmu. Sallah lokaci biyar shine aikinmu.
Na'am.
In mun samu kuɗi mu fidda zakka ko dabbobi ko kayan noma kamar yadda muka faɗa kwanakin baya. Sannan watan Ramadan mu azumce shi, gashi muna cikinsa yanzu. Ba ana maganan nan unguwar ko cikin yankin nan ko Gashuwa ko Yobe ko Nigeria ba, a'a, yanzu ana maganan wannan watan duk duniya ne ake azumta shi.
Gaske.
Duk duniyar musulunci suna azumtar wannan watan guda ɗaya. Kuma nan da 'yan watanni za a je a taru a Makka, mahaifar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a gabatar da aikin hajji ba saɓani. To wannan shine al-islam.
Na'am.
To tunda wannan shine al-islam, to me ya kawo rarraba? Me ya kawo wancan bai yadda da wancan ba, wancan bai yadda da wancan ba? Me ya kawo wancan yake zagin wancan, wannan yake zagin wancan? Me ya kawo? Me dalili?
Na'am.
Menene dalilin? Ai shi ba a yin kaza sai ba a yin ƙwahi da kaza ba. To ina dalilin rarrabar, ina dalilin zage-zagen, ina dalilin tsangwamar junan take, me dalilin?
Dukkan mu dai gashi yanzu ittifaqan, duk duniya nake tambaya yanzu. Ba wai mu kaɗai nake tambaya ba, a duk duniya nake tambaya. Wannan abin da na faɗa akwai saɓani? Wannan abin da na tambaya nake magana akwai saɓaninsa a duniya? Duk mun haɗu. To me ya saka muke saɓawa? A samu wancan yana zagin wancan, wancan yayi waɗancan suna, waɗancan sun yi waɗancan suna. Shikenan kawai sai aka fesa wata guba mai ƙarfin gaske ta kama zukatanmu da jikinmu da jininmu, ta kwanta ta yi lif.
Subhanallah.
Sai zama na mamu musamman ma nan arewacin Nijeriya, sai zama na ba mu da babba guda ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Ba babba guda ɗaya kwata-kwata wanda za ce wannan ɗaya ne kowa yana ganin girmansa, babu shi. Babu. In a malinta ne, duk malintarka akwai mai zagin ka arewacin Nijeriya. In ɓangaren Alƙur'ani kake ji da shi, duk ƙur'aninka, duk cika da batsewarku, akwai wani mai zagin ka arewacin Nijeriya, ba ka yi masa ba. In ba sarake kake, duk girman sarautarka, duk girman matsayinka a sarauta, iyayen ƙasa, amma akwai wanda ke zagin su.
Gaske.
To me ya saka? Me ya saka? Me dalili? Ya kamata mu tambaye kanmu ai. Amma yanzu mutane su haɗa kansu su fidda wata ƙungiyar su ce wannan ƙungiyar mu ce ta manoma, babu laifi ai.
Gaske.
Ba laifi, wannan ƙungiya ce ta manoma.
Na'am.
Za su yi ne don su taimaki manoma, babu laifi. Wannan ƙungiya ce ta maƙera. Musulmi suka haɗu ƙungiya ta maƙera, za su taimaki maƙera ne da maƙera, babu laifi. Ko wannan ƙungiya ce ta makaranta Alƙur'ani, ɓangaren makarantar allo, aka yi mata ƙungiya, aka yi mata shugaba, aka yi mata mataimaki, aka yi mata sakatare don kula da abin da yake kaiwa ya kawo a cikin makaranta Alƙur'ani, ɓangaren makarantun allo, babu laifi. Sai aka ce wannan kuma ƙungiya ce ta makarantun Islamiyya, su kuma sun haɗu ne da shugabansu da ciyamansu da komai don su taimaki makarantu na Islamiyya akan abin da yake shiga ya fita da abin da zai zo ya ɗaga musu hankali ko makamancin haka.
Na'am.
Babu laifi a wannan. Ku yi ƙungiyar ku don ku taimaki kanku, babu laifi. To amma kuma yin ƙungiyar ba zai sa kuma ku ɗauka ku ne kaɗai musulmai, saura ba musulmai ba ne.
Na'am.
Ba zai yiwu ba haka. Amma shi kenan yanzu kawai sai zama in aka ware, aka haɗu, aka yi wani abu, aka haɗa masu wayo suka haɗu, masu dabarbaru suka haɗu a cikin abu, shi kenan kawai sai a duba su waye gidadawa.
Gaske.
Da an haska shi kenan, duk wanda bai zo ya shiga cikin wannan tafiya ba, to shi ba gidaje ne.
Na'am.
Ana nan to wani suna ya kamata a musu? Sai a dubi wani sunan da musulunci bai yadda ka makala ɗan uwanka wannan sunan ba, ko sai a musu. Shikenan kawai in waɗancan ne suka haɗu su ce waɗancan, waɗannan ƴan bid'a, waɗancan ƴan bid'a, waɗancan ƴan kaza ɗin, waɗancan ƴan kaza ɗin, ƴan kazan nan sai mun ga bayansu, ƴan kazan nan sai mun kai su wuta, ƴan kazan nan kai mun su wuta, ƴan kazan nan yi mun kaza, ba mutane ba. Wannan shine aikinmu a arewacin Nijeriya. Wannan shine kawai aikinmu a arewacin Nijeriya. To ina za a ga ci gaba? Malamai su ne iyayen al'umma. Malamai su ne ruwa. Duk abin da ya ɓaci da ruwa ake gyara shi. To idan ruwa ya ɓaci, da me za a gyara ruwa? Su ne za su gyara kan al'umma, su za su haɗa kan al'umma wuri ɗaya cif. Kansu salawat su haɗa mu, sai ya shiga gaba mu bi shi sallah, alhamdulillah. Ran Juma'a ya hawo munbari ya mana kuɗuba, ya sauko mu bihi sallah, alhamdulillah. Ran Idi ya zo ya mana kuɗuba, ya sauko mu bihi sallan Idi, alhamdulillah. Wannan shugabanci ne, su ne malaman. To sai ya zama da su ma malaman yanzu ba sai da kansu ba. Malaman ɓangaren kudu suna zagin magalan ɓangaren arewa. Na yamma ya su kafa kyamara su ma su tsitsine wa malaman gabar. Na gabar su kafa kyamara su tsitsine wa malaman arewa yamma. To malaman ba su haɗa kansu ba. Su ne ruwan da za su wanke mana dattin da ke tare da mu. Sai zamana ruwan ya lalace, to da me za a gyara ruwan? Da me za a gyara ruwan?
Ya kamata mu faɗaka, ya kamata mu farka, ya kamata mu fita a wannan ɗimuwar ta shirme.
Gaske.
Addini ba siyasa ba ce irin wanda ake yi. A'a, ita addini ba PDP ce ko SDP ko NRC ko wata mai kaza ba. Wancan siyasa ce ita daban take.
Na'am.
Amma shi addini guda ɗayan nan ne kawai.
Gaske.
Wa anna hazihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaquni. Kawai abin da Allah ya ce kenan. Annabi kuma ya zo ya daura mutane a kai, ya bar mutane a kai, lailuha kanahariha, ya bar mutane alal mahajjatil bayda lailuha kanahariha la yazigu anha illa halik. Annabi haɗewa ma ya gaba ɗaya haɗe al'umma, sai ya ce in dai ni ne annabin naku, in dai koyi da ni ne annabin, to Allah ya ban wata dama. Sai ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Yace duk al'umma ta sai na kai su aljanna, sai dai mutum baya so. Sahabbai suka ce wa man ya aba ya rasulullah, wai zai ki zuwa aljanna ya rasulullah? Sai annabi ya ce man ata'ani dakala aljanna wa man asani faqad aba. Annabi ya ce wanda ya bi ni ya shiga aljanna, wanda ya saba mun shikenan ya fita, ya ki shiga aljanna kawai. Kenan yi wa annabi da'a shine ka zama Ahlus sunna na haƙiƙa, ka tabbata akan sunnar Manzon Allah. Sallarsa lokaci bire da ya kawo baka kauce ba, azuminsa baka kauce ba, zakkarsa baka kauce ba, hajjinsa baka kauce ba, tauhidi baka kauce ka bata ba. Duk musulmi mai kan wannan hanyar wallahi Ahlus sunnati ne na haƙiƙa. Amma wai in ba nawa ra'ayin ka zo ka bi ba, kai ba Ahlus sunna ba ne. Shikenan kawai kai dan bid'a ne, kai lalatacce ne, kai ba mutumin kirki ba ne, kai kaza ne. Haba, fa'ida ta zahabu. Ya kamata mu ji tsoron Allah yan uwa, malamanmu ya kamata su farka. Manzo Allah da kansa ya ce biyu sun gyaru al'umma ta gyaru, in suka ɓaci al'umma ta ɓaci.
Gaske.
Isnani iza salaha salahatil umma. Biyu kawai in sun gyaru al'umma ta gyaru. Sai ce al ulama'u wal umara.
Gaske.
Malamai da shugabanni, malamai da shugabanni in sun gyaru to al'umma ta gyaru. Idan malamai da shugabanni suka lalace to al'umma ta lalace. Saboda haka yan uwa ya kamata mu ji tsoron Allah. Wannan matsalar tamu da aka fesa mana ta guban nan, guban nan da aka fesa mana, ya kamata mu samu anti kashe wannan gubar da Allah, mu samu mu huta, mu ringa kallon junanmu musulmai guda ɗaya, mu ringa kallon kanmu uwa ɗaya uba ɗaya, mai wa addinin musulunci aiki.
Gaske.
Wannan faɗakarwa ce, Allah sa mu faɗaka. Allah ta'ala ya ce kullu hizbin, kowace jama'a da suka yayyanka addinin, suka yayyanka kansu, ya suka zama kamar Yahudu da Nasara. Kullu hizbin, kowace jama'a, bima ladaihim, da abin da ke gaba gare su ne, farihuna, suke alfahari da shi, ai inda hum min addini, in dai ba nasu ba ne to sauran ba daidai ba ne. In kika suna farin ciki, masururuna, suna jin daɗi, to bima ladaihim, da nasu suke jin daɗi, na ɗan uwansu wanda bai daidai da nasu ba sa jin daɗin sa. Allah ya kiyaye.
فذرهم في غمرتهم حتى حين. أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين.
Allah ya ce fazarhum ya Rasulullahi, ka bar kafirai, uturuk ku fara maka bar su, fi gamratihim, cikin batas, hatta hinin, har zuwa wani lokaci, hina mautuhum, lokacin da za su mutu su haɗu da mu. A yasibuna, shin su suna tsammanin annama numidduhum bihi min malin, abin da muke ba su na dukiya, wa banina, da 'ya'ya da muke ba su, shine yake yaudarar su har suke saba mana suna ƙaryata ka ya Rasulullah? Na'am.
نسارع لهم في الخيرات.
Na'am.
بل لا يشعرون.
Waɗannan abubuwan ne ‘ya'ya da dukiya suke ganin nusari'u lahum, muna gaggauta musu ne fil khairati, cikin alkhairai. Kafiri ya kafircinsa a bashi dukiya, ya kafircinsa a bashi ‘ya'ya, ya abin da ya ga dama.
Gaske.
Wannan ɗin shi yake yaudarar su ne, suna ganin kamar suna kan daidai ne. Bal a'a, la yash'uruna, ba su sani ba, anna zalika istijradu lahum, cewa hakan talala ne aka yi musu, inji Allah ta'ala.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Allah ya ce innal ladzina hum, lalle ne su waɗanda min kashiyati rabbihim, daga tsoron ubangijinsu, mushfiquna, suke masu tsoro, suke kiyawa daga azabarsa, su ne muminai. Na'am.
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
Allah ya ce wallazina, su ne kuma waɗanda hum su bi ayati rabbihim, da ayoyin ubangijinsu na alqur'ani, yu'minun, sun yi imani, sun gaskata.
والذين هم بربهم لا يشركون.
Allah ya ce wallazina kuma su ne waɗanda bi rabbihim, game da ubangijinsu, la yushrikuna, ba sa yi masa shirka, ai ma'ahu gairuhu, ba sa haɗa shi da waninsa. Makula da ayoyin nan tun daga kan innal ladzina hum min kashiyati rabbihim mushfiquna. Ayat tana ƙara tabbatar da musulmai ne akan cewa suna kan gaskiya. Su ne waɗanda suke tsoron ubangijinsu. Duk musulmi na tsoron Ubangiji. Sannan sai ya ƙara cewa su ne waɗanda suke yin imani da ayoyin ubangijinsu na alƙur'ani. Duk musulmi ya yi imani da alƙur'ani. Sannan sai ya ƙara cewa su ne waɗanda da ubangijinsu la yushrikuna, ba sa yin shirka. Shirka shine bautar wani Allah, ka sassaƙa gunki na itace ko katako ko dutse ka ajiye kana bautar shi, ko ka ajiye wuta kana bautar wuta, ko kuma ka nemi wani dodo haka ka ajiye shi ne Allahnka kana bautar shi ba Allah ba. To ne shine shirka. Yanzu na yi imanin duk taron nan namu na nan, masha Allah tabarakar Rahman, da duk wanda ya yi ni da azumi a yau na musulmi, na yi imanin ba wanda yake da gunki guda ɗaya a gidansa. Ko akwai? A ce akwai gunki a ajiye a gida wanda yake bauta? Babu. Ba gunki. Bautar gunki shine shirka.
Na'am.
Shine shirkar. Musulmi wanda yake kallon gabar ya sallah, in ya tashi da Allahu akbar zai ce Allah ya sani shi, shi Allah yake bautawa. In kaga ya duka to Allah ya sunkuya. In kaga ya warware ya dago daga ruku'in da yawa Allah ne. In kaga ya tafi sujada, Allah ya yi wa sujuda. In kaga ya dago daga sujudan nan, ya dago ne daga sujada da yayi wa Allah, kuma zai ƙara mai da goshinsa. Shi yasa duk inda gaba take kawai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, haka zaka yi ta ji abun mai sallah. Sai sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu, Allahu akbar, Allahu akbar, shine kadai zaka ji a cikin sallah.
Na'am.
Wannan shine bautar Allah, kuma ita ce ibadar. To wanda yake wannan, dan uwa, tiya za a ka dube shi kuma ka ce masa mushriki?
Na'am. Na'am.
In ka ce masa mushriki, ma'ana mai bautar gunki.
Allah.
Ai kowa ya san ba musulman da yake da gunki. To kar ka zargi dan uwanka da cewa yana bautar gunki. Guba da aka fesa kuma sai a ce ai suna bautar kaburbura, ko a ce suna bautar shehunai, ko a ce suna bautar malamansu, ko wani abu da ya kama da haka. Wannan bai kamata ka jingina dan uwanka musulmi ba. Bai yi ba. Yaushe musulmi zai bauta wa wani mutum? Yaushe musulmi zai je yana bautan kabari? Babu. Yanzu ba ma a je a bauta ba, yanzu da daddaren nan ƙarfe 2 na dare ka ce mutum ya je makabarta, ka haɗa shi da aiki. Ko da malamin sa makabartar kuma. Gashi duk iyayenmu suna na abin da makabartar, da malamanmu da malaman malamanmu da shehunanmu da shehunan shehunanmu, duk suna na abin ne a makabartar. Amma yanzu a ce cikin dare ka tashi ka je ka ziyarce su ka masu addu'a ma, an haɗa ka da aiki. Wanda in an je kafin abin ne a gama, mutane gaggawa suke, addu'ar da ake wa mai mamacin ma maza maza ake a gama a dawo a shiga harkar neman. Wannan ne zaka ce wa yana bautar na kabari? So, ai ba haka ba ne. Ita ibada Allah ɗaya ake ba. To saboda haka kuma wannan ƙofa ma mu rufe ta. Kada ka zargi ƴan uwanka da cewa suna bautar kabari ko suna bautar shehunansu ko ɗaya. Yadda kowa yake da wanda yake karɓa a gurinsa na ilimi, to dole kuma zai girmama wanda yake karɓa a gurinsa.
Gaske.
To ita girmamawa kuma takan bambanta. Yadda wancan almajirin zai girmama alaramansa ma daban, yadda wancan almajirin zai girmama alaramansa shi ma daban.
Gaske.
Kowa gwargwadon iyawarsa zai.
Na wani sai ga yafi na wani kurewa, wani zai kaman ya ɗauki malamin ma ya haɗiye yake ji. Duk da yake gani yake karma bai komai ba. To a harkar biyayya da ladabi da tarbiyya, kurewa wajen yi wa malami ko yi wa abin nan iyayenka, ba za a ce ka bauta musu ba. Nan wannan ƙofa ma bari ta, ka daina zargin ɗan uwanka da cewa kafiri ne, mushriki ne, mai bautan kabari, mai bautan shehu ne. A'a, ko ɗaya ba shehin malamin da ya ce a bauta mar, babu shi. Kowane shehin malamin ƙoƙari yake ɗaura almajiransa akan daidai. Allah ya taimake mu. To Allah ya ce ba sa shirka wajen bauta ubangijinsu. Sai Allah ya ce
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Allah ya ce wallazina su ne waɗanda yu'tuna suke ba da ma'atau abin da suke bayarwa mina sadaka na sadaka wal a'malis saliha da ayyukansu na gargari da suke yi, suna yin sa ne wa qulubuhum zukatansu wajilatun tana tsoro, ka'ifatun Allah tuqbala minhum, suna ganin kamar ba za a karɓa ba. Suna yi ne bainar ragabatan wa rahaba, bainar ragaba wa rahaba, tsakanin tsoro da kuma tsammani. In sadaka za su bayar ganin suke anya zai karɓi, Allah zai karɓi sadakan nan, ya ce kai zai karɓa da tun da shi ya ce ai. In suka yi aiki mai kyau sun ga tunanin ko yaya aikin nan namu, to shine ma'anar wa qulubuhum wajilatu, zukatansu tana raurawa, annahum cewa lalle su ila rabbihim zuwa ga Ubangiji ne su ne kuma raji'una suke masu komawa, wannan suna da tabbaci akan haka. Na'am.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Allah ya ce ula'ika irin waɗannan bayi muminai da muka faɗi irin ayyukansu kyawawa, yusari'una su ne suke rige-rige fil khairati cikin ayyukan alkhairai, wa hum su kuma laha zuwa ga wannan aikin na alkhairi sabiquna marigaya ne masu rige-rige ne fi ilmin Allah ta'ala cikin ilimin Allah ta'ala. Na'am.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها.
Na'am.
ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Duk lokacin da Allah ta'ala ya ce wa bayi ku yi kaza, misali ku tashi ku yi sallah, bayan farilla ku yi nafila, watan Ramadana gaba ɗayansa a yini kar ku ci abinci ku yi ni da azumi sai da daddare cin abinci ku yi wata guda, sannan ku haɗa da nafila azumin ma, sannan ku kula da ibadunku, sannan cikin dukiyarku da Allah ya ba ku duk yawanta ku kasa 40 ku cire kashi 1 ku bayar zakka, sannan ku fidda kuɗinku da ya kai kusan a yanzu ya dushi miliyan 10 ka zuba ka je ka sauke faralinka ka dawo.
Na'am.
Wani umara kuma yanzu ya kai kusan miliyan 5 shi ma ka zuba kuɗinka ka je ka yi umara ka ziyarci annabinka ka dawo. To yin wannan abubuwan duk abin da aka ce ka yi, to kar ka ɗauka ba za ka iya yi ba. Kuma aka ce ku yi aure, kar ku yi saki, ku zauna da su, ku kula da auren, ku kula da haƙƙin iyalanku, ku ci da su, haƙƙin ciyar da su yana wuyan matanka daga 1 zuwa 4, ci da su yana kanka ba yana kansu ba ne, kai ne zaka ci da su. To kar gabanka ya faɗi cikin dukkan abin da Allah ya ce ka yi. Wallahi Allah bai ɗaura maka ba sai da ya ga zaka iya. Abin da wannan ayat take nufi kenan. Shi yasa a nan Allah ya ce wala nukallifu nafsan, ba ma kallafa ma rai kowace irin rai, ba ma ɗaura mata illa wus'aha sai abin da za ta iya.
Na'am.
Ai Allah mai hikima ne. Duk abin da kaga kawai mutum yana kai to ƙyale shi.
Na'am.
Sai da Allah ya dubi cewa wannan bawan zai iya abin sai ya ɗaura mai. Ala ai dakata. Faman lam yastati an yusalli qa'iman. Mala ya ce har ma gashi dan ma a nuna maka ba tsanani, sai ya ce wanda bai iya yin sallah a tsaye ba fa yusalli jalisan, yayi a zaune.
Gaske.
Yanzu misali daga cikin farallan sallah, ai karatun Fatiha farilla ce ko? Tsayuwa gare ta ba, wal qiyamu da farilla shi ma ko? Sannan karatun sura fa sunna, wal qiyamu laha ita ma sunna. To kaga sannan ga kabbar harama ita ma farilla, tsayuwarta ma farilla, ga niyya, Kafin ka yi ruku'i fa wajen kaga abin nan niyyar farilla, kabbara harama farilla, yinta a tsaye farilla, sannan karatun Fatiha farilla, sannan tsayuwar ta farilla, sannan tukun karatun sura sunna, tsayuwar ta sunna. Kafin ka yi ruku'i kana da farilla biyar da sunna guda uku ko biyu, duk a tsaye wannan kawai. Sannan ka yi ruku'i farilla, in ka yi ruku'i a cikin ruku'in ka yi tasbihi so uku mustahabbi, ka ɗago sami Allahu liman hamidahu sunna, rabbana wa lakal hamdu sunna ko mustahabbi, kafin ka tafi sujuda. To a haka in ba za ka iya yi a tsayen ba, sai Allah ya ce ya sauƙaƙa maka ka koma ka zauna, sai ka yi a zaune. Zo koma a zaune. Misali wata larura ta faɗo yadda ba za ka iya sallar a tsaye ba, sai ka zauna kawai. In ka zauna a zaune, ka tada iƙama, ka yi kabbar harama, ka ɗaga, ka yi karatu. In ka yi karatu, in ka zo ruku'i, in za ka iya sunkuyawa sai ka ɗan duka, ka ɗan sunkuya haka alamun kayi ruku'i, ka yi tasbihin ka subhana rabbiyal azim wa bihamdihi su uku, sai ka ɗago rabbana wa lakal hamdu. Idan goshinka zai kai iya kaiwa ƙasa a sujada, sai ka takwasa ƙafafunka kai sujuda, goshinka ya je ƙasa, kai Allahu akbar, ka yi tasbihin ka subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi su uku, ka ɗago, ka yi na biyu, ka ɗago. To idan goshin baya iya kaiwa ƙasa saboda jinyar ta kai ba za ka iya sunkuyawa goshin ya kai ƙasa ba, to shikenan in kai ruku'i kaɗan sunkuya kaɗan, idan ka ɗago sujudar sai ta zama ƙasa da ruku'i. Sunkuyawar farko da ɗagowa, ruku'i da ɗagowa na biyu kuma ya ɗanyi ƙasa da na ruku'in, kamar kayi sujuda ne daidai da wanda ya ɗaura goshinsa a ƙasa. Ka yi tasbihin ka sai ka ɗago, sai ka gama sallar ka haka, ka zo har assalamu alaikum, sallah ta yi. Idan wannan ɗin ba zai yiwu ba abunka a tsaye ba ka yi, shikenan sai ka kwanta, ka yi a kwance. A kwance shine in ka kwanta sai ka kwanta a gefen dama. In ka kwanta a gefen dama to kanka ya zama yana kudu, ƙafafunka suna arewa, kana kallon alƙibla, sai ka tada iƙama, ka yi kabbarar harama, ka yi ruku'i, ka warware, ka yi sujuda, ka warware, ka gama, ka yi raka'a biyu, ka zo ka yi tahiya. Wannan duka a ranka za ka yi su.
Allahu akbar.
Tunda kana kwance ne ai, to kawai a cikin ranka za ka ke yi, a cikin ranka za ka ke har zuwa ka yi tahiya. Idan ka yi tahiya daga nan shikenan, in ka gama tahiyarka kuma a ran naka sai ka nuna ka miƙe tsaye. In ka miƙe sai ya kawo Fatiha. In raka Amerika huɗu ne, ka yi Fatiha, ka yi ruku'i, ka yi sujada, ka ƙara miƙewa, duk a zuciyarka fa. In ka gama ka zo ƙarshe sai ka yi tahiya, sai ka ce assalamu alaikum. Sallar ka ta yi, in ka warke ba rama. Mun gane da wannan? To idan ba za ka yi a gefen dama ba, sai ka kwanta a gefen hagu. Gefen hagun nan shine sai zama kanka yana arewa, kafafunka suna kudu, sai ka ringa kallon gabar, sai ka yi sallar haka.
Gaske.
Idan dama ba zai kwantu ba, hagu ba zai kwantu ba, sai ka kwanta rigingine.
Allahu akbar.
In a rigingine ne kuma kanka ya zama yana yamma, kafafunka suna kallon gabar, kamar kana kallon sama haka, ita ce alƙiblar, shikenan sai ka yi sallar ka haka har ka kai fagen assalamu alaikum.
Gaske.
In kai sallar ka ta yi, ba za a ce in ka gama kara in ka samu sauƙi karama ba, sallar ka ta yi. Ina ba ta mun gane. To kaga wannan ai sako mana sauƙi ne dan a nuna mana ba tsanani a cikin sha'anin addini. Ina ba ta mun gane. To shine anan, in kuma a alwala ne, in ba za ka iya yin da ruwa ba, sai Allah ce ka yi taimama.
Gaske.
Likita ya ce ba kar ka taɓa ruwa sai bayan wata guda, sai ka yi ta taimamanka. Duk sallah ka mata taimama kuma ka yi sallah ka, sallah ka ta yi. To saboda haka ƴan uwa mu kula a nan wannan gaɓar, kada mutum rashin lafiya ya sa ya ƙi yin sallah, sai bayan ya warke ya ce wato yanzu ana bi na salloli barin rama. Ba a yin haka. Duk yadda kake ciki, in dai kana motsa ka san halin da kake ciki, in dai baka fita a hankalinka ba, to sallar tana kanka.
Allahu akbar.
In ba za ka yi alwala ba, a kama ruwan ka yi alwalar. In ba za ka yi ba, ka yi taimama, ka yi sallah a inda kake akan katifar ta, ka yi sallar, ko a gadon asibiti ne yi sallar.
In ka warke shikenan ka san cewa ka yi sallah, amma kar ka ƙi yin sallah ka ce wai ba lafiya, sai bayan ka warke tun ka ce za a kama ramakon sallolin da baka yi ba, kana gadon asibiti ko kana gida a kwance. Wannan ba dalili ba ne wanda musulunci zai karɓa.
Na'am.
Ina fata mun gane. To shine a nan Allah ya ce ba ma ɗaura wa rai sai abin da za ta iya. Faman lam yastati an yusalli qa'iman falyusalli jalisan, wa man lam yastati an yasuma, wanda bai samu ikon yin azumi ba, falyakul, ya ci. In ya ci abinci daga baya sai rama. Wannan ma sauƙi ne. Misali mutum ne ba shi da lafiya, sai ya ci abinci ya sha magani, ya lissafa iya kwanakin da yana cin abinci yana shan magani. In azumi ya wuce shikenan sai ya rama cewa cikin azumi ya sha azumi kaza, sai ya rama. Mun gane?
Na'am.
In ko mutum ya tsufa ne, tsufan tukub ne, baya iya azumi, ya ci abincinsa, idan yamma ta sai a auna mudu guda a bari, shine azuminsa. Allah baya ɗaura rai sai abin da za ta iya.
Allahu akbar.
Haka idan mace tana shayarwa sai take ganin ɗan yana ramewa, ɗan da take sharan ko ƴar, ko ita kanta tana shiga cikin damuwa na jinya, musulunci ya bata dama za ta iya cin abinci don ɗanta ya sha nonon, in dai bata samu wanda za ta shayar mata da ɗan ko ƴar su biya ta ba. Ta ci abinci ta sha, ɗanta ya samu nonon da zai sha, ta lissafa iya kwanakin da ta sha saboda ɗan ya samu nono. In azumi ya wuce sai ta lissafa su, sai ta rama su. Idan rashin lafiya ne ga yadda za ka yi, amma mu gane kada mutum ba shi da lafiya ya ci abinci ya sha magani kuma ya ce wai awu zai. A'a, in ka warke ne za ka rama. Wanda ake wa awu, jinyar da kwata-kwatan likita ya nuna maka cewa ba za ka warke ba kuma dole sai ka ci abinci ka sha magani kullum har ira karewar rayuwarka, to shi kenan nan sai ka ringa awu. In kana da wannan tabbacin sai ka ringa awu. Awun shi ne azuminka. Amma in dai jinya ce likita ya ce ka sha magani zuwa nan da shekara 1 ko 2 ko 3 ko nan da shekara 10 za ka warke, ci gaba da cin abinci ka sha magani da ranan. Ran da ka warke likita ya ce yanzu za ka iya yin azumi, shikenan sai ka fara ramakon azumin ka amma na shekara nawa ka sha. Ina fata mun gane. Sai Allah ya ce waladaina kitabun, akwai wani littafi da ke gurin yandiqu bil haqqi, yana furici da gaskiya, bima amiltahu, da abin da ka aikata, huwa lawhul mahfuz, shine lawhul mahfuz, tustaru fihi al a'mal, wanda a ciki ake rubuta dukkan ayyuka na bayi.
Allahu akbar.
Wahum surayi kan bayi wanda suka aikata ayyuka suka je wa lahira, la yuzlamu, ba za a zalunce su shay'an da komai ba, min ha daga aikin, fala yunqasu min sawabi a'malil khairati, ayyukansu na alkhairi ba za a rage komai a ciki ba, cif za a cika a ƙara a ba su. Wala yuzadu fis sayyi'ati, ba za a ƙara musu a cikin munanan ayyukansu ba, yadda suka yi din haka za a saka musu da shi in Allah ya so kuma ya yafe musu. Sai Allah ya ce
بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك.
Na'am.
هم لها عاملون.
Allah ya ce bal ba haka ba, qulubuhum zukatan kafirai, fi gamratin na cikin jahilci. Shi kafiri kullun jahili. Min hazal qur'an, daga gane wannan qur'ani. Shi jahili, shi kafiri kai kullun kawai shi bai yarda da qur'ani ba. Amma musulmi fa dukkan mu ittifaqan mun yarda da alqur'ani. Amma kuma shi kafiri ko ya kai da shi bai yarda da qur'anin ka ba. Bal qulubuhum fi gamratin, Allah ya ce zukatansu na cikin jahilci da dimuwa, min haza, daga wannan alqur'ani. Allah ya ce ku ƙyale su, ba za su yarda da shi ba. Wala humu a'malun, sannan kuma suna da wasu ayyuka, min duni zalika, koma bayan ayyukan da muke gaya muku ya ku mu'minai, almazkuru lil mu'minin.
Na'am.
Hum laha amilun, wanda su suke aikatawa, fa yu'azzabuna alaiha, kuma ay musu azaba akan ta. Aikin yana nan suna aikatawa, sun san suna aikin mara kyau, Allah ya sani kuma zai musu sakamako akai. Allah ya ce
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
Allah ya ce hatta iza akazna mutarafihim, har lokacin da muka riƙi mutarafihim mawadatansu, muka riƙi mawadatan cikinsu, Bil azabi, da azaba, shine ma'ana as-sayf, da takobi ke ne, yawma Badr, ranan Badar. Izahum yaj'arun, duk hargayen argowanan ta kafirai, duk taurin kan nan nasu, da zaran an ritsa su a yaƙi sai ka ji mai izahum yaj'arun, suna kururuwa. Irjuna yuqalu lahum, sai a ce da su:
لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
Allah ya ce la taj'aru al-yawma, a yau kar ku yi kururuwar komai, innakum, lalle ku, minna la tunsarun, wallahi ba wanda zai taimake ku a gurin mu. Na'am.
قد كانت آياتي تتلي عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
To wannan shi ke nuna ƙarfin musulunci da musulmai.
Na'am.
Shi ke nuna ƙarfin annabin Allah da sahabban shi. Duk hargowanan ta su Abu Jahal da sauran kafirai, har maganganu suke, in muka haɗu da su za su gane kuransu. Wai sahabban annabi fa, in aka haɗu za su yi kaza, za a musu kaza. Suka haɗu da abubuwansu na hawa, aka yi waye, da aka je aka haɗu ko da suka gane kuransu. Sai kafiri an ritsa shi a lungu yana ta ihu, yana ta kururuwa, ba yadda ya iya, kuma hakan za a kashe shi. Jarantar ta musulmai da ta motsa, sai da suka kashe kafirai 70, suka kama 70 a hannu. Idan aka wata tura aka taho kawai, in ƙurar ta yaye sai daga kafirai a zube. Kamar yin sai na Ali, in ya sa gaba to baya yin baya kwata-kwata. In ya sa gaban shi a tafiya baya ci baya, baya dawa baya kwata-kwata. To haka sauran zugar ta saba ita maka take. Duk abin da suka sa a gaba ba zancen kaucewa, a sai sun kai ƙarshen abu. Kuma yadda da kansu da imaninsu, inda za a harbo kibiya, in ya gane za ta taɓa ɗan uwansa sai ya tsalle ya tare shi, kibiyar ta zauna ma. Kuma ta zauna mar ba zauna zai ringa wayo Allah an harbe ni ba, a'a, kama zai jijjiga ya fizge ya jebar kuma ya tashi shiga. Haka suke su sahabbai. Abin yake har suka kafare suka gane kai abin baki, sai kururuwa kuma sai ihu, sai kuka, sai ihu, sai gudu. Sabai suka tasa su a gaba, sai da aka ga bayan kafirci a Badar. A ranar aka kama ƙashin bayan kafirci aka karya shi. Tun daga ranar kafirci zo ba shi da wata fawa. Amma kafin Badar kafirci na da ƙarfi, amma da aka karya shi a Badar shikenan, shikenan. Daga nan sai ga annabi ya zaburo akan abin hawa, yana anan nabiyyu la kaziba, anamdu Abdul Muttalib. Yace ina suke ne? Ni ne annabin babu ƙarya, ni ne dan Abdul Muttalib. Duk inda ya tunkara sai zai ga kafirai a zuba a ƙasa, ba dai kaga ya dawo baya ba, babu shi. To shine a nan Allah ya ce la taj'al yawma, karku kururuwar a yau, me kuka gani ma? Innakum minna la tunsarun, ba yadda za ku samu taimako. Allah ya ce kada haƙiƙa kanat ayati, ai ayoyina na alqur'ani sun kasance tutula alaikum, ana karanta muku, kuntum, amma kuka zama ala aqabikum, akan bayan ku ne, tankisun, kuke juyawa ku koma ku bar imani da Allah da annabi kuma wa kafirci. Sai Allah ya
مستكبرين به سامرا تهجرون.
Allah ya ce mustakbirina, kuka zama masu girman kai, bihi, da ku yi imani, kuka yi girman kai anil imani bihi, daga imani da shi. Sai ku haɗa bilbaiti, a ɗakin Ka'aba, awil haram, ko a harami, bi annahum ahlahu, cewa ku iyalansa ne, fi amnin, kuna cikin aminci, bi kilafi sa'irin nasu, sabanin sauran mutane, fi mawaɗinihim, a cikin wuraren da suke zaune na gidajensu. Amma ku ba ku ɗau wannan amincin kun yi amfani da shi kun yi imani a hakan ba. Samiran, sai zama halin ku kawai shine ku haɗu, ya tahaddasu na billaili, kuna hirar dare, haulal baiti, a kusa da Ka'aba, shine samiran, kuna masu hirar dare. Sannan tuhjirun, kuna kuma bayyana manyan munanan maganganu akan abin da ya shafi gaskiya. Minas sulasi ay tatrukun alqur'ana, kuna barin alqur'ani.
Ko wa min ruba'i, ko kace samiran tuhjurun ko tahajjurun, duka ya zo a haka.
Na'am.
Ai taquluna ghayral haqq, kuna faɗan magana da ba gaskiya ba fin nabi, cikin sha'anin annabi, wal qur'ani, ko cikin sha'anin alqur'ani. Sai Allah ya ce:
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Allah ya ce afalam yadabbaru alqawla, shin ba za jujjuya maganganu ba ne suna alqur'ani da ake karanta musu, addalu ala sadiqin nabi, su gane gaskiyar annabi. Duk ayar qur'ani tana nuna maka gaskiyar manzon Allah ne ai. Shin ba za su jujjuya qur'anin ba ne, su faɗaka mana, su lura mana da ayoyin alqur'ani, ala sidiqin nabi, su gane gaskiyar annabi? Am ja'ahum ma lam yati aba'ahum al-awwalin, ko dai kawai dan ya zo musu abin da bai zo wa iyayensu na farko ba? Na'am.
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Allah ya ce kai aha, lam ya'rifu rasulahu, ba su san manzon nasu ba ne, ba su gane annabin ba. Fahum, su suka zama munkiruna lahu, suna nuna ƙi gare shi kamar ba su san shi ba. Sai Allah ya ce
أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
na'am. Am yaquluna, bal suke cewa bihi jinna, wai annabi yana fama da jinnu suka ce. Al istifhamu fihi litaqrir, istifham na a nan litaqrir ne bil haqqi min sidiqin nabi, ana so ne a nuna musu a gaskance gaskiyar annabi, wa maji'ir rusuli, da zuwan manzanni, lil umamil madiya, ga al'umman da suka shuɗe, wa ma'rifati rasulihim bisidqi, su gane cewa manzannin da suka shuɗe su ma sun kawo gaskiya ne, wal amanati, sun kawo amana, wa Allah jununa bihi, kuma muna musu haka ne su gane annabi mu ba maganar jinnu tare da shi, babu, Allah ya kore shi. Yasa ba wani gun sai ya ce awla mai tafakkaru ma bi sahibihim min jinna, shin ba za su yi tafakkuri ba ne? Ai wanda muka turo musu ba maganar jinnu tare da shi. Ka dubi kaifin hankali irin na manzon Allah, da tsayuwa irin tashi, da kaifin tunani, da cika da batsewa na hankali. Ka'abul Ahbar fa ya ce shi in aka ce kamar jinnu ba kamar a ce yana rage maka ko tunani ko hankali ba. To Ka'abul Ahbar da yake gwada, da suke gwada yanayin da za a fahimci yawan hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce kamar ka tara ƙasar duniya ne gaba ɗaya. Ƙasar duniya fa, ƙasa, ƙasa, ai akwai ƙwayar ƙasa ko? To a tara ƙasa gaba ɗaya na duniya, in aka tare ƙasa duka, ya ce sai a samu masanin ƙasa ya ɗauko ƙwaya ɗaya a ciki. In ya ɗauko ƙwaya ɗaya sai ya ajiye a gefe. Wannan ƙwaya ɗayan ƙasa da ya ɗauko a cikin tarin ƙasar duniya duka, wannan ƙwaya ɗayan shine hankalin dukkan mai hankali na halitta. Sannan sauran tilin ƙasan nan kuma da aka ɗauko ƙwaya ɗaya ciki shine yawan hankalin manzan Allah. To ta ina za ka kwatanta abu? To shi sa magana kaifin hankali ne ba irin manzan Allah. Shi yasa kalma ɗaya in ya sake sai ga malamai sun yi littafai tili a kanta, suna ta bayani akan wannan magana guda ɗaya, saboda kaifin hankali, saboda jawami'ul kalim. To shi yasa a nan sai Allah ya kore ya ce a'a, su gane ne ai babu maganar jinni game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal a'a, lil intiqal, a cirata dai, ja'ahum bil haqqi, kawai ya kawo musu gaskiya ne. Alquran shine alqur'ani almushtamilu ala tauhidi, wanda shi kuma ya tattara ne akan a kaɗe ta Allah, wa shara'i'il islam, da sauran shari'o'i na musulunci. Kuma annabin shi zai karantar. Hasada da gaba da kiyayya da ƙiƙi juna ta sa sai suka ƙi ba annabi. Amma ƙarya suke, sun san yana da gaskiya. Kafin musulunci fa al'amin suke kiran shi, al'amin.
Gaske.
Haka suke ce masa amin. Duk abin ya zai ce a samu al'amin. To Allah ya ce ya zo musu da gaskiya, shi yasa suka ƙibe. Sai Allah ya ce wa akasaruhum, su kuma mafi yawan kafaran Makka, kare hona lil haqi, ba sa son gaskiya, in dai gaskiya ne ki suke gare ta. Sai Allah ya ce:
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن.
Na'am.
ولأتيناهم بذكرهم.
Na'am.
بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Sai Allah ta'ala ya ce, walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum.
Na'am.
Inda Qur'ani zai bi son ransu. Misali yadda suke so, bi an ja'a bima yuhawwinahu min ash-shariki wal waladi lillahi ta'ala.
Na'am.
A kawo abin da suke nema na shirka ga Allah, a ce Allah yana da abokin tarayya kuma Allah yana da ɗa, kamar yadda suke faɗa, a ce ya zama haka, an zalika daga haka, to ai la fasadatis samawati wal ardu.
Gaske.
Da sammai da ƙasai da sun lalace, wa man fihinna, da abin da ke cikin su duka su lalace. A ce ba Allah ɗaya ba ne, akwai wani Allah da yake da iko shi ma, kuma a ce akwai ‘ya'yan Allah wanda suke da iko su ma. Inda za a yi hakan, sai Allah ya ce la fasadatis samawati, wallahi da sammai sun lalace, wal ardu, wallahi da ƙasai bakwai sun lalace, wa man fihin, wallahi da halittun ciki ma da sun lalace. Karajar an nizamiha, kawai ya ga sama sun fita a cikin nizamin su, a tsarin da aka aje su kawai su rushe, almunshahar yadda ake ganin su nan, liwujudi tamani'i, domin za a samu hani fi shay'i cikin wani abu, adatan, kamar yadda yake al'ada, inda ta'addudil hakim, in aka samu yawan masu kula da guri, dole kasan za a samu bamban saɓani. Idan Allahn sama na biyu ya ce zai yi ruwa, to Allahn sama ta ɗaya ya ce shi bai yadda ba. Idan Allahn sama na ɗaya ya ce zai yi ruwa, Allahn ƙasa ya ce to kar ka sake ka jiƙa min ƙasata. Shi kuma ya ce ai to dole tunda zan saki ruwa ya jiƙa ƙasarka. Daga nan sai me? Sai rikici ko? Sai faɗace-faɗace. Haka a saman za a yi ta yi tun daga sama ta bakwai da na sama ta hida su rikice, sama ta hida da Allah sama ta biyar su rikice, Allah sama ta biyar da na shida su rikice, haka har ka zo sama ta ɗaya, haka ƙasa ma. To haka cikin ƙasar ma aka ce Allahn arewa daban, Allahn bangon duniya na kudu daban, shi ma rigimar za a yi ta yi. In aka ce Allahn bangon duniya na yamma daban, na gabar daban, shi ma rigimar ce tsagwaranta. Balle ma a ce irin su Najeriya a samu alloli a Najeriya. Rigima za a yi na gaske. Allah ɗaya ma ya aka ƙare. To shi yasa nan Qur'ani ya ce inda za a bi tsarin nasu, to la fasadatis samawati wal ard wa man fihin, sammai da ƙasai da abin da ke cikin su duk kifewa za su. Allah ce bal a ba zai yi ba haka. Atainahu bi zikrihim, mu abin da muke so kawai mun zo musu da ambaton su ne fa a cikin Qur'ani. Qur'ani nan da harshen su ya sauka, Larabci, kuma su ake magana a ciki. Allazi fihi zikruhum, wanda a cikin Qur'ani ake kama sunayen su da sunayen garuruwan su. Yanzu ka duba Qur'ani izu 60 fa cif ɗin nan, kowace sura sai dai ka ji an ce makkiya ko madaniya, makkiya ko madaniya. Makka garin su waye? Garin su ne su Larabawa. Me yasa a wancan lokacin su kafaran zamanin darajar su ne a zamanin su Qur'ani zai sauka da dumudumin sa, a ce wannan ayar makkiya ce tun daga Lawhil Mahfuz. Allah zai turo Jibril da mala'ika, wani sa'i ma da rikiyar mala'iku. Yanzu irin su suratul Lan'am da za ta zo, mala'ika 70,000 da suka yi rakiya. Qul huwa da za a kawo ta Makka, mala'ika safu safu 70,000 suka yi Jibril rakiya, kuma suka zo suka sauka a cikin Makka. Aka kawo Annabi suratul Ikhlas, aka kawo surar gashi nan irin su li'ilafi Quraish, Quraishawan aka kama sunansu da tafiyarsu da dawowarsu da duk ni'imomin da aka yi musu duka. Ambatonsu ne da ambaton garinsu. A kama sunan Ka'aba da yake cikin garinsu, a kama sunan wani yanki da yake cikin garin, A kama sunan Safa da Marwa, inna Safa wal Marwata min sha'airillahi. Duwatsu ne guda biyu da suke cikin garinsu na Makka, wannan ba darajar su ba ne. Allah ya ce mun zo musu da ambatonsu wa sharafuhum da darajarsu, amma kuma sai ka samu fahum su din an zikirhim daga irin wannan ambaton da ake musu ina ma'uridu ne sai su kauda kai kaman ba da su ake. Allah kiyaye. Sai Allah ya ce
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
Allah ya ce am tas'aluhum karjan, ai baka tambaye su lada ba.
Na.
Ajran ala ma ji'tahum bihi min al-iman, abinda ka kawo musu na su yi imani da shi ɗin nan, su yadda da alqur'ani, su yadda da kaɗitar Allah, jawo su zo samu alherin Allah, ba wani lada kake tambayar su akai ba.
Na. Na.
Fakaraju rabbika, inda akwai ladan ma misali a ce ka tambaya su baka, ba shine abun duba ba ai. Fakaraju rabbika, tanadin da Ubangijinka yayi maka ya Rasulullahi.
Na.
Ajruhu wa sawabuhu wa rizquhu, ladan shi da tarin sakamakon da zai ma da arzikin da ya tara maka, kai kairun ya fi alheri, ya fi nasu.
Gaske.
Ba ta wannan ake ba. Shi ne a nan sai ya ce fa karatu rabbika kairun, saboda wa huwa kairun raziqina.
Allah.
Allah shine fiyayyen masu arzintawa. Duk wani mai bayarwa yana bayan Allah.
Gaske.
To kai da kake da Allah, yaushe za su yi tunanin ko kana yi ne don kuɗi? Ka san haka suka je suka samu baffansa Abu Ɗalib, suka ce ka gaya wa ɗan ɗan uwanka.
Na.
Suka ce in kana yuridu malan ja'alnahu aksarana malan, in kuɗi yake so za mu tara mar kuɗi, fi kowa kuɗi a Maka. Wa in kana yuridu jahan, in kuma yana son girma ne, to za sallatnahu alaina, za mu mai da shi ya zama sarkinmu. Wa in kana yuridu sultana, in kuma mulki yake so, mallaknahu mafatihul Ka'aba, za mu bashi mabudan Ka'aba ya zama yana hannun shi. Suke ta lissafi. Shikenan Abu Ɗalib ya shiga wajen Annabi, ya ce ya ɗan ɗan uwana, ga abin da ƴan uwanka suka zo da shi, me kake so a yi? Sai ya ce musu baba, abu ɗaya ne kawai, duk abin da suke magana abu ɗaya nake buƙata, in sun ban ɗaya ne shi kenan ni da su lafiya. Sai ce alhamdulillah, abu ya gyaru. Sai zo ya same su suna nan a zaune, sai zazzare ido suke da wani gashin bakinsu. Sai shi da sai ce to yanzu ga abin da ɗan uwanku ya ce. Ka zo gidan sauƙi ma, duk abin lissafin da kuka ya ce ba shi ba, abu ɗaya kawai yake buƙata, in kun ba shi ɗayan shi kenan an zauna lafiya. Sai suka ce ɗaya kawai? Sai ce eh. Suka ce eh. Shikenan sai suka ce ah, bayan ɗayan ma mun ƙara mar 10. In dai ɗaya ne kawai za mu bashi mu zauna lafiya, to mun ƙara 10 akan ɗaya. Sai ya tashi ya ƙara dagura, Annabi yana ciki a zaune. Shiga gurin nan kaga dakaru malam, kaga tsaro. Sai ya je samu Annabi, ya ɗan ɗana, alhamdulillah sun amince, sun ce banda ɗayan ma za su ƙara 10 akan ɗaya. Sai ya ce a'a, ba na buƙatar ƙari, ɗaya kawai nake so, su ban ɗaya. Sai ce to mu je ka gaya musu su baka ɗayan ma inda baka son ƙari. Ta zai same su kenan, sai suka ce, ya ce ɗaya ɗaya ne kake so? Eh, to faɗi mana sai baka ɗayan a wuce gurin. Sai ce ɗayan ne shine ina so ku ban la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. In kun ban wannan shikenan an gama. Sai wannan ya kalli wannan, Abu Jahal ya kalli Abu Sufyan, wancan ya kalli wancan. Tayi suka ce kai, aj'ala lalihata ilahan wahida, yanzu gumakan da suke Ka'aba 360, gidan wani akwai 10, gidan wani akwai 100, gidan wani akwai kaza, Allahn damuna daban, na rani daban, na kasuwa daban, na aure daban, na waye daban, suna nan duk a tattara su a ajiye su a ce ilahan wahidan, Allah ɗaya. Ce kai kai kai, yadda za ne shauƙin yuradu, wannan wani abu kake nufi ya Muhammadu? Suka ce wannan ba zai yiwu ba. Sai suka ta su karkaɗe rigar suka fita. Abu Ɗalibi ce ka ce abin da martan da suka mai kun ce ƙyale su baffa, Lawada ushamsa ala yamini wa wada ulqamara ala yasari ala an atruka hadha al-amra ma taraktuhu hatta yuzhirahu Allah aw ahlika duna. Yace da za su ballo rana su daura a tafina na dama, su ciro wata su daura a tafina na hagu, akan in bar isar da saƙon da Allah ya aiko ni da shi. Yace wallahi ba gudu ba ja da baya, wannan saƙon sai ya kai inda ake buƙatar ya kai. Yace sai dai su yi haƙuri kawai. Da Allah abin bai kai ba, kuma cikin ruwan sanyi. Saboda haka musulunci kaya ne mai tsadan gaske. Wanda ya tsinci kansa a cikin musulunci wallahi ya gode wa Allah ta'ala. Allah mun gode maka. To shine a nan ya ce fakaratu rabbika khairun wa huwa khairur raziqin. Sai Allah ya ce wa innaka
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Na'am.
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Allah ya ce wa innaka lalle kai, ka duba girman manzon Allah. Kai, Allah ba zai ce masa ya Muhammadu ba, sai ya ce wa innaka, kafin kawai na damiri na girmama. Ya ce lalle kai, lalle nan inda ce ni isminta kuma babban ismi. Wa innaka lalle kai ya Rasulullah latad'uhum, wallahi ka kira su ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Ka kira mutane zuwa ga addinin musulunci, ka daura su kan daidai. Sai Allah ya ce amma wa innal ladzina la yu'minu bil akhirati, kafiran da ba su yi imani da tashin kiyama ba, ba su yi da sawabu lada ba, ba su yi da iqabu abin zunubi ko azaba ba, an sirati, daga wannan hanyar taka ne, lanakibuni, sai suke bauɗewa. Maimakon su bi hanyar ka sai su bauɗe, sai su je su bi tasu wadda ba za ta fidda su ba. To nan na ganin nusu ne ko? Sai mu ajiye a nan, gobe sai mu fara da kai insha Allah. Abinda muka fassara daidai Allah ya ba mu ladan mu duka. Abinda muka fassara da kuskure ko tuntuban harshe gazawar mu ne, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Sadaqallahu alazim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.